Assalamu alaikum wa rahmatullah. A karo na biyu zan yi magana dangane da update na ɗan Bello da ya bamu ranar Idi. Kamar yadda na faɗa a bidiyon cewa faɗin Allah ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Allah ya ce idan an zo da labari wanda yake na fasikanci, duk da za ga aya ta zo da fa'il in ja'akum fasiqun, in fasiki ya zo muku da labari, to amma dai malamai sukan fassara da cewa in an zo da labari na fasikanci, domin zai fi dacewa da ma'anar, domin ko mutumin kirki ne zo da labari na aibu, to akan saurari a bincika. To bisa ga bayanan da suka bayyana zuwa yanzu nake so in yi magana. Dan mutum ya haƙuri ya saurara zuwa ƙarshen bidiyon, wataƙila zai iya gaskata adalcin mu wajen yin maganar. Muna fatan dai Allah ya shaida, wa kafa billahi shahida. Abu na farko dangane da ɗan Bello, tun ranar da na yi bidiyon, bai fi awa 1 da ɗora bidiyon ba, wani babban mutum ya kira ni daga wani babban gidan jarida, ya gaya mun ibn spelling, ya ce in yi googling ga inda ɗan Bello ya samu wannan bayanan. Na duba, ya ce to bayanan akwai kurakurai a cikinsu, kuma ya kira ɗan Bellon ma sun yi magana, ya nuna maka kurakuran. Na ce ya ɗaga? Ya ce ya zan kira, bai ɗaga maka, saboda zan sa kyakkyawa alaƙa. Ya kira ɗan Bellon, kuma ɗan Bellon bai masa kurakuran ba, amma na sani iya da wahala jarumin gaske ne a wannan social media zai yi kuskure dan an nuna maka kuskuren ya dawo gobe ya bidiyo ya ce jiya kuskure ne. In mutum ya haka zai rasa mabiya. Da yawan mu ɗan social media masu neman followers, da ka rasa mabiya a ce kayan amai ka lashe, ko da hakan zai ƙwace ka a gaban Allah, kwara ka yi mursisi in ka je lahira din da za a yi kawai saboda jin tsoron yan comment section kar ta ce ya ji amai ya lashe, ai shi ma ba jarumi ba ne, ai wannan ba zai iya gwagwarmaya ba. Domin me? Allah ya jarabce mu, society mu ya zama jahilan mu sun fi masu ilimin mu yawa. I'm sorry to say, wannan haka yake. Jahilan mu kamar da talakawan mu suka fi masu kuɗin mu yawa. Ba wanda zai mun musu, jahilan mu sun fi masu ilimin mu yawa. Kaga ban ce ba masu ilimi ba. Wannan yasa in kai kuskure ka dawo ka ce na yi kuskure jiya, kimar ka za ta zube, domin duk jahili gani zai yi kayan amai ka lashe. Amma masu ilimi sannan za ka ƙara kima a gun, sun san kai jarumi ne. To amma kuma masu ilimin ne kaɗan. Na tabbatar ɗan Bello kaso 95 na tunanina, yanda yake shan followers, following ɗin mutane, yake shan tafi gun mutane, ko a allon kudura ya ɗaga kai ya gano cewa bidiyon ka yake kuskure ne, ba zai iya fitowa ya gaya wa mutane ba, domin in yi haka kuma garanti zai rasa mabiya. Ba zai iya haka ba, ƙwarai zama da mabiyansa. Na san ba zai iya wannan jarumtar ba, saboda masifa da muka samu kanmu a cikinta. To sai ta fuska, don haka akwai kurakurai. Yanzu a tara su da iyada na cewa an bai malamai miliyan 16 da lokacin zanga-zanga, dan an nuna muku kurakuran kuma ya yadda, mu mun san ya yadda, amma har yau bai fito ya gaya muku jiya na yi kuskure ba. Ku kuma ɗin da kuke kallo na, da yawan ku ne in ya fito cewa ya kuskuren, maimakon ya ƙara kima ya daraja a gunku, sai ya mutuncin sa ya zube. Kaga babu ilimi, ba ilimi. Dan haka ba zai yi ko ba jin tsoron Allah fiye da mutane. In ya jin tsoron Allah fiye da mutane, zai fito ya ce na yi kuskure. Ba zai iya wannan ba. Wannan sai jarumin gaske wanda yake kallon lahira. Haka maganar da ita Murtala Sule Garo ya mallaki hotel a Harami, kowa ya bayyana gare shi da ɗan adawa ɗan Murtala Sule Garo kuskure ne, ya ɓata Murtala Sule Garo suna akan kuskure. Shi ma ɗan Bellon yanzu iya tare da ni akan cewa kuskure, amma shi ma ba zai iya fitowa ya faɗi ba. In ya faɗi, ku da kuke kallo za ku ce ya amai ya lashe. Shi kuma baya son ya rasa mutane, ƙwarai ya sa alaka da ubangijinsa. Ya yi abubuwa irin na mallaka a wando da tuni biyayi waye da sauransu, ya yi abubuwa waɗanda akwai kurakurai a ciki. To amma saboda duk mutumin da ni da wani influencer ya fi ni followers, ɗan TikTok ɗin nan ne, sama da wata 2 tun kan bidiyon Balalo ɗin nan, ya fota uku ma ya kira ni a waya, ice ɗan Bello yana kawo da cike da kurakurai da ƙarya, ice amma gaskiya ce ba za ta faɗi ba. Na ce me yasa ka faɗi haka? Ya ce ai yanzu duk wanda yake attacking ɗin manya, ko ƙarya yake faɗi, in ka zo ka gaya mutane ƙarya yake faɗi, to kai ne tsinanne yanzu a media. Ya ce don haka Abu Salma, wannan gaskiya ce muna kallo amma ba za ta faɗi ba. Na ce to ai ni zan faɗa, na rantse da Ubangiji na haka muka yi da wani. Ice gaskiya ce Abu Salma, amma ba za ta faɗi ba. Wai abin da yake nufi, in dai mutum attacking ɗin manya yake, Ko da kuskure yake faɗa, kai ka san kuskuren ne, to faɗin wannan zai jawo ma zagi a media, saboda tsatsamar alaƙa da take tsakanin manya da talakawa, saboda mummunar alaƙa da rahin jituwa da ke tsakanin manya da talakawa. Duk mai zagin manya baya buƙatar hujja, amma mai kare manya ko akan gaskiya yake yana buƙatar hujjoji, kuma duk da haka sai an zage shi. Ta haka dukkan mu ba taimakon Allah muke nema ba. Da yawan mu da muke zagin shugabanni mu munafukai ne, munafukai ne tantirai, yasa Allah ya jarabce mu da shugabanni. Munafukai ne, makiya Allah wanda ba ma san gaskiya. Duk wanda zai zagi babba, duk raunin hujjarsa za ku karɓa, amma wanda zai kare babba, duk ƙarfin hujjarsa sai kun zage shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bangare na biyu, ƙungiya ta malaman Izala, sai gini ya tsage kadangare yake shiga. Ku kuke gaya mana kuna da kamfanin shinkafa waye rice, ku malaman nan, ku yan siyasan nan ba su taɓa ko na ba su taɓa ba ku kaza ba. To in aka bankaɗo an ba ku kwangila, ko da kun yi aikin, kaga ba haramun kuka yi ba, kwangila a Najeriya halal ce. To amma abin kunya ne, domin kun nuna ku ba 'yan kwangila ba ne, 'yan siyasa ba sa ba ku kuɗi, 'yan siyasa kaza, ku gaskiya kuke gaya musu, ku kaza, kuna gaya mana haka muna yadda. In aka bankaɗo an ba ku kwangila, ko da kun yi aikin, kaga ba ku yi haramun ba, amma wannan ai muku tsirara, kun yi abin kunya, domin ba abin da kuke gaya mana kenan ba. Domin duk wanda ya fito iya cewa ɗan siyasa baya ba shi kuɗi, kuma sai aka samu yana karɓar kwangila, ya raina mutane hankali. Yau dawa ɗan siyasa yake bai kuɗi? Yau ko su Musa Ilyasu Kwankwaso, ko su Ganduje, ko su Ali Baba a gama lafiya, ai ba kuɗi ake ɗiba ba su ba, ai dama kwangila ake ba su. Dama ɗan siyasa kuɗi zai ɗiba ya baka? Ai an kwangila ce baka kuɗin. Dan haka kuya mutane dabarar zance, ba a ba mu kuɗi ba, ɗan siyasa bai taɓa bani kuɗi, na rantse da Allah, amma kuma yana baka kwangila. To ya maganar dama kenan, dawa ake bai kuɗi? Ai ko Ganduje ba kuɗi ake ɗiba a bai ba, kwangila ake bai. Dan ku fito a 'yan siyasa ku ce ku 'yan APC ne, kuna yin Tinubu kamar yadda ku ce ai Buhari. In dai ana ba ku kwangila, ku 'yan siyasa ne. Kuma siyasan nan ba haramun bace, amma haramcin shine kai munafunci, ka ɓoye, ka ce ba siyasa kake ba, kuma bayan kwangila kake karɓa. Yanzu dan ka ban kaɗo Malam Ibrahim Khalil an bai kwangila, Ahmad Suleiman ba zai taɓa mutuncinsu ba, domin dama Malam Ibrahim Khalil ɗan siyasa ne, har posta yake bugawa ya takara. In ka ban kaɗo an bai kwangila, ba zai taɓa mutuncinsa ba, saboda shi ba munafiki ba ne, dama ce ɗan siyasa ne. Amma wanda ban kaɗo kwangila za ta zama da mutunci shine wanda i ɓoyewa mutane ɗan siyasa ne yana karɓar kwangila, kuma aka gano yana karɓa, kaga kima ta zube. Da haka a ji tsoron Allah, a daina karɓar kwangila. In kuma za a karɓi kwangilar, a gaya mutane APC ne ke dan nima shugaba ya ringa ban kwangila. Kaga mu za mu fi kare ku da hujja. Wannan ita ce gaskiyar magana. Assalamu alaikum warahmatullah.
Ai mu irin wa'annan ma malaman sai dai ma mu jinjina musu, saboda alhaqu ma shahida bihi al'a'da'u. Shehu Mansur Kaduna ne fa ya zauna baya tare da su a aƙida, ya zo yana cewa in dai ka ga malaman Izala sun je gurin kaza, ya ce sun je ne a wa Izala aiki, ba fa ya tare da su a aƙida fa. Ya ce in ka ga sun je kaza, sun je ne su kawo ci gaba wa Izala. Ya ce in ka ga sun yi kaza kaza suke aikin kazan nan duk inda ka wannan, ya ce mu an ban mu da hayaniya, zikiri zikiri, ya ce hayaniya kawai. Ya ce in ka ga malaman nan namu a gidan gwamnati, ya ce me suka je yi? ‘Yan ɗariƙa kenan. Ya ce sun je cin abinci. Ya ce sun je cin abinci. Ya ce abin da suka je yi kenan. Wannan faɗan ɗariƙa ne fa yake faɗi, ɗan ɗariƙa ne. Kuma in kana da hankali ya kamata ka yi wa kanka tambaya, shin waɗannan malaman su kaɗai ne suke da alaƙa da gwamnati? In bayarwan ne, su kaɗai ake bawa? Ka san dalili? Kawai abu ɗaya ne na fahimta. Ka san su ahli sunna suna da kishin al'umma.
Sa'annan kuma suna da kishin addini. To wannan yasa sai suke kutsawa cikin damuwan mutane. Su kuma irin waɗannan karnukan da ake turowa sun fi so waɗannan malaman su tsama hannunsu, sai ya zamanto cewa su karnukan nan suke ɗaukan ɗawainiyar al'umma, ragama al'umma, wata ajanda ce waɗannan karnukan. Kaga in suka tsama hannunsu, su kuma sai su shigo, sai ya zamanto yanzu su za a kalla. To ai ba wanda zai kalle ka sai wawa. Eh, wa'ancan da kake so su tsama hannunsu, su mun ga nasu sun yi. Kai yanzu ba mu ganka ba fa, sai ka zo za a gwada. To mu wawaye ne? Ƙila da za ka tashi illar mulkin Fir'auna za ka yi. Mu wawaye ne? Kai da baka ma san ma inda ma yake ma ciwo ba, za mu saki wayannan kai mu kama ka in ka rushe su. Ba ka da tunani, ba ka da hankali ma, baka san ma saiti, baka san me yake ma ciwo ba. Mu mahaukata ne? To waɗannan wanda suke kishin al'umma su suke so su kakkaɓe ta hanyar turo karnukan nan. In suka zara hannunsu, to wala ka ku zara hannunku. Kuma wallahi kuka zara hannunku, wallahi aka cutar da al'umma, sai Allah ya tambaye ku. Wallahi ku zamanto mazaje masu tsayawa akan jarrabawar da Allah ya yi musu. Ku tsaya a manufarku. Karnuka suka sa kuka ba da baya, wallahi summa tallahi aka cutar da al'umma, sai Allah ya tsaye da ku. Wallahi gwara ku haɗe haushin kare, gwara ku haɗe cizon kare, gwara ku haɗe haukan kare. Ku dai ku ji tsoron Allah duk inda kuke, ku zamanto wakilan gaskiya.